Ya ayyuhal ladzina amanu go ittaqullaha go wabtagu ilayhi alwasilata wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Allah ya ce ku ji tsoron Allah, kuma bayan kun ji tsoron Allah ku biɗi tsani gare shi. Ashe ka ga nan magana ce aka ga waɗanda suke koda ma ai musulman ne, ga sunan ma har sun samu tsoron Allah, sun samu takawat gwargwado. To duk da haka nan Allah bai ƙyale su ba, ce duk da haka nan kar ku dogara cewa ga ku musulmai, tunda cewa an kawar ya ayyuhal ladzina amanu, kaga suna da muƙami na farko na al-islamu kenan gun. Yace ittaqullaha, ka ku samu muƙami na biyu shine al-imanu. To sannan bancin kun sami, duk da imanin da kun samu bai ishe ku ba, sannan ya ce wabtagu ilayhi wasilata, ku nemi tsani zuwa gare shi, shi Allah nan. Saboda mi? Ashe duk wa'ancan mukaman da ka ganin ka taka, ashe in baka bi tsani ba har zuwa gare shi, na farko dai ba za ka kai ga Allah ba. Shine shi an muqamul ihsani. Babu da za a yi ka san Allah nan ka kai gare shi sai ka biɗi shehi wanda zai sanar da kai shi Allah nan. To kuma ko da ka samu wannan sa'at har ka kai gare shi, ka kai muqamul ihsani, ka yi tarbiyya, ka san Allah, to Allah kuma bai baka haka nan ba, ya ce kuma wajahidu fi sabilihi. To kai ijtihadi fi sabilihi a cikin hanyar nan tashi ta bayan ka gama tarbiyya, an baka azkaran da ka riƙe na bayan tarbiyya, kana samun tarbiya cikin Allah. To ba baka haka nan ba, cewa an kai ƙoƙari, sannan ma za ka ƙoƙarin, saboda shi duk inda an kai to can kai ba ma cikin hanyar kake ba, bale haka kai ƙoƙari. To yanzu nan da ka kawo cikin tafa, sannan zaka ijtihadi, kai duk iyaka ƙoƙarin da za ka yi cikin wannan hanyar dan ka samu mukamin da aka samu, saboda nan cikin wannan mukamin ne na ihsani, nan ne aka samu mukamai cikin Allah ɗin. Nan ne duk wani mukami da za a samu cikin Allah sai ka shiga ciki, nan za ka fara biɗin mukamin. To ashe ko don ka shiga ciki amma ka ƙi biɗin mukamin komi, ashe ko nan dai ai an yi wata hasara in baka yi tsaye ba. To la'allakum tuflihuna go. To kaga nan ga Allah ai tabbatatta ce, tabbas za ku samu babban rabo in kun kai haka nan.